'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Abin yana da ƙona rai ƙwarai da gaske daga shigowar wannan annoba, musamman da shigowar wannan wata na Ramadan. Dukkan wani kayan masarufi da ake amfani da shi babu wanda farashinsa bai canja ba. Hakanan kawai aka yi ta ƙara farashin kayayyaki, kuma ƙari wanda ya wuce hankali. Ba don komai ba sai saboda an ga al'umma suna cikin buƙata. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya cutar da ita ko ya azabtar da ita, wallahi da Allah zai yi shari'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alkiyama. Ƙasashe da suka ci gaba irin ƙasar Saudiya, irin United Arab Emirates, daga zaran an ce maka Ramadan ya zo, special discount ake bayarwa a dukkan wato shaguna da mall mall da supermarket. Discount ake bayarwa na musamman saboda albarkar Ramadan, domin a cusa wa al'umma ƙaunar Ramadan a cikin zukatansu. Wallahi wanda ba musulmi ba ma a wayannan ƙasashe, idan Ramadan ya zo sai ka gani cikin farin ciki da murna, saboda duk abin da yake so ya saya zai je ya saye shi da farashin da bai wuce rabin farashinsa ba idan Ramadan ya wuce ko kuma kamin Ramadan. Wannan yasa zaka ji suna cewa Ramadan is wonderful. Wato Ramadan yana ba su sha'awa, yana burge su saboda saukar farashin kayayyaki. Sabanin mu nan Najeriya, wanda ba musulmi ba ya je sayi manja ya samu an ƙara mai kuɗi, ya ce lafiya, aka ce Ramadan. Ya je sayan turmin atamfa aka ƙara mai kuɗi, lafiya, Ramadan. Ya je sayan magi, Ramadan. Ya je sayan siga an ƙara kuɗi, lafiya, Ramadan. Sabulu ya tashi, Ramadan. Ƙwai ya tashi, Ramadan. Sai ce this Ramadan is very very dangerous. Ka cusa masa ƙyamar Ramadan da ƙiyayyar Ramadan a cikin zuciyar shi. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku sassauta farashin kayayyaki a wannan hali da ake ciki.